Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 22. Kanta ta shiga girgizawa, hawaye na kwaranyo mata. Ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta kasa, kuka ya kubce mata. Tashi ta da gudu ta bar falon zuwa ɗakinta, ya bi ta da kallo har ta shige. Baki ya tabe da ɗauke kansa irin ko a jikinsa ɗin nan. A gidan Ummi kam yau anguna sun gwangwaje daren alkhairinsu ga matayensu, inda suka samu kyakkyawar sakamako daga tsare kai ga zina. Ba su ɓata rayuwar 'yar kowa ba, su ma Allah ya kare matayensu, ya ba su cikakku nagartattu. Kowane ka kalla a wannan safiyar zaka fahimci ransa fes yake da shiga sabuwar rayuwa. Ita kanta Ummi farin cikin nasu da ta gani ya saka ta a farin ciki ita ma. Ta san ko ba su faɗa ba sun ga wani abu na daga sakamakon haƙuri. Sun so zama da ita su tattauna akan Ismail, ta ce kar su damu, tana kan nazari ne game da shi. Su mata ba su dama kowa ya je ya nazari ya zo mata da sakamako, amma kar su yi gaggawar yanke hukunci akan kaddara balle fara takun saka da shi game da sirrin da Ubangiji ne kawai ya so ba su haske, shi yasa ya aiko Ismail din a cikin su. Ba dan sun so ba suka yi shiru, da ita din ba a bar rainawa bace a gare su. Daga ɓangaren Hajji Halilu ma dai sai a hankali, gaba ɗaya ya mai da kansa kiɗimamman ƙarfi da yaji. Ga momi na addabar rayuwarsa akan ciwon jinai, ta dage sai an kamo Ismail an miƙa ga hukuma. Haka masu Ummi ya yarda da nemo Ismail, don haka ya ba mu jami'an tsaro dama. Sai dai damuwar ita ce babu ko hoton Ismail ba kuma su san ɗan ina ne ba shi ɗin. Gashi su Ummi da za a iya samun bayanai daga gare su an neme su ma an rasa, don haka suka saka aka kama baban Hafsat da baban Zahida da Sheikh Ali akan sun san ina su Ummi suke, tunda ƴaƴansu aka aura ma ƴaƴansu Ummin. Su kuma an kaɗa don buɗe taliya sun ce sam ba su san ina Ummi take ba. Batun tarewar yara kuwa wani gida suka nuna akan nan aka kai amara. Sheikh Ali dai uffan bai ce musu ba, kwarjininsa kuma da sanin shi ɗin wane ne ya hana su kausasa harshe gare sa. Ko da aka je gidajen aka duba sai aka samu gidajen da abban ya kama masu ne haya ne su zauna da 'ya'yansa. A take 'yan sanda suka fahimci wani abu su Ummin suka kulla, shi yasa suka yi ɓadda bami, sai kawai suka dukufa neman su Ummin su ma bayan Ismail. Su masu yaji tun da suka mika ma masta sunaye da account numbers nasu suka koma gefe suna jiran sakamakon aikin da suka bashi. Yayin da a zahiri suke tsakiyar manyan mutane masu kishin ƙasa ana ta tattauna ta ina za a nemo masta da tawagarsa. 100% an yarda da su saboda yadda suke nuna kishi da taɓarɓarewar tsaron ƙasar da son ganin an hukunta masu irin halin masta. Ta ko'ina sun kafa sun tsare su ne dai. Tun daga wannan ranar Hibba ta shiga wasan ɓuya da kowa na gidan idan ka cire Baba Saudi da kan ɗaga kan da kan danganta lokaci-lokaci. Masta ya share kamar ma ya manta da lamarinta, don gaba ɗaya hankalinsa ya tattaru ne yanzu akan aikin da ya sa gaba. Su kansu sa Habib abin da ya janye hankalinsu kenan, ko zaman gidan ba sa yi yanzu, don lokuta da dama ma daga ita sai Baba Saude suke yini a gidan. Sai wukiyar ne Hibba ta haɗu da yarinyar da Baba Saude ke riko, wanda tsintarta ta tare ne ta tun tana jinjira, gashi har tana da shekaru 5 yanzu. Sosai Hibba ta ji daɗin ganin yarinyar, don ga ta kyakkyawa da ita ga wayo. Cikin ƙanƙanin lokaci shakuwa ta shiga tsakaninsu, har ta manta da wasu ababen halitta su masta a gidan. Sai dai kuma a duk minti cikin bin kwakwafin komai take na gidan ba tare da ko Baba Saude ta farga ba. A kwana a tashi babu wahala gurin Ubangiji, sai ga Hibba da sati 2 a gidan masta. Yau tsawon kwanaki 12 kenan bata saka shi a idanta ba, ba kuma ta haɗu da su Zaidu ba, don su ma ba sa ma kwana a gidan. Daga baya ne kuma ta fahimci shi ma uban gayyar baya kwana a gidan kusan sati guda kenan. Yau ma kusan la'asar bayan ta gama sharɓar kukanta ta tashi ta gyara fuskarta ta fito wajen Baba Saudi. Zaman ta bai fi da mintuna 10 ba ya shigo falon da sallama ciki ciki. Sam Hibba bata wani jisa ba saboda ta mai da hankalinta gaba ɗaya wa TV ne. Sai da ta ji Baba Saude ta ce, "A'a babana, barka da dawowa." Saurin ciwowa ta jin abin da Baba Saude ta faɗa. Daidai ya ɗago idanu yana gaishe da Baba Saude. Haɗuwar idanun nasu waje guda ya saka Hibba saurin janye nata ta maida ƙasa. Dan gaba ɗaya ta koma cikin yanayin rashin walwala a 'yan kwanakin nan, shi yasa duk wani rawan kan nata da tsiwa kamar an mata ruƙiyya a kansu. "Ina yini?" ta faɗa a can ƙasan makoshi ba tare da ta yi tunanin zama zai ma ji ta ba. Duk da ya ji ɗin bai amsa ba, yana dai ci gaba da kallonta don a kallo guda ya fahimci ba ta a cikin walwalarta. Ci gaba da takowa inda suke ba tare da ya janye idanun nasa ba, ya ajiye ledar hannunsa a saman table tare da janye idanunsa daga kan nata ya maida ga Baba Saudi. "Baba, ku yi haƙuri, mun bar ku gidan shiru." "A'a, babu damuwa wallahi babana, ai da yake ina da abokiyar hira, don ma dai kwanakin nan nake ga kamar tana da damuwa ne, ban dai tambaye ta ba don har na ƙara ɗaga mata hankali." "Kar ki damu baba, baƙunta ne ke damunta kawai.
Ai ya ci a ce baƙuntar nan ta tafi babana, amma zan ƙara dagewa wajen ganin na kusar da ita. Hibbar ya sake ɗan kalla da janye idanunsa ba tare da ya ce komai ba, ya nufi sama. Sai da ya hau kusan steps 5 sannan ya tanka. "Ki same ni a nan," ya faɗa ba tare da ya jiyo ba. Ganin bata motsa ba har ya gama hayewa ne ya sa Baba Saude kallonta. "Mai Hibbatu, tashi ki je, babana na kira, kin ji?" Dan ita duk zatanta yana da alaƙa da Hibbar ne, tunda ita shaida ce a kansu, bata taɓa ganin su da matan banza ba har ƙannan nasa, don haka take kyautata masa zato. Miƙewa Hibba ta a hankali ta nufi saman, hawaye na ciko mata idanu. Babu wanda take muradi da lafacin gani kamar Ummi da Siyaye Muhammad. Tsaye ta same su a tsakiyar falon, da alama ita yake jira. Ta samu damar ƙare ma bayansa kallo. Tun kan ta ƙaraso, saboda da ya juya mata baya, kaya yana masa kyau, musamman ƙananan kaya da take ganin sa da su kawai, don bata taɓa ganin ya sa manyan kaya irin na Hausawa ba. Kullum cikin shigar ƙananan kaya yake, tamkar dangin masu jajayen kunnuwa. Jin idanu a kansa ne ya sa shi juyowa. Saurin dukar da kai Hibba ta ƙasa. Cikin dakewarsa ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne? Ina yini?" Ta faɗa da sauri kafin ma ya rufe baki. Juyowa ya ƙarasa ga kujera ba tare da ya amsa ba, sai da ya zauna sannan ya ɗago ya dube ta. "Me ke damun ki?" Ya magana cikin nuna kulawa, duk da fuskarsa a tsuge take, babu walwala. "Babu komai," ta ba shi amsa, hawayen da take makalewa suna rige-rigen sakowa a kumatunta. Idanunsa ya janye a kanta yana ɗan fuskar da numfashi. "Ummi ko?" Saurin ɗagowa ta ta dube sa, sai kuma ta fashe masa da kuka tare da durƙushewa a inda take. Lip ɗinsa ya ɗan taune da lumshe idanunsa, sai kuma ya buɗe yana miƙewa. Firij da ke a falon ya nufa, ya ɗauko gorar ruwa, dawo inda take durƙushe tana kuka. Mika mata ya ba tare da yayi magana ba. Ganin ta ƙi karɓa ya sa shi yin wani ɗan durƙuso a gabanta. Yatsunsa biyu ya sa a kan haɓarta ya ɗago fuskar tata. Babban yatsansa kuma na goge mata hawayen gefe guda, yana ci gaba da kallon fuskar tata. Ɗayan hannun kuma ya ƙarasa fincike murfin gorar ruwan ya kai bakinta. Abin da ya tokare makoshinta ne ya sa ta fara shan ruwan ko zai wuce. Ta sha kusan kaso 1/3 kafin ta janye kanta. Komai bai ce mata ba, ya janye shi ma tare da miƙewa. Ya kai hannu ya kamo nata hannun. Dole ta miƙe tsaye don kulawar da ya bata kawai ya sa zuciyarta ɗan yin sanyi. Ta ji kamar da ɗaya daga cikin siyaye Abakar ne. A dogon kujera ya kai ta ya zaunar. Hannun nata ya saki ya nufi hanyar bedroom ɗinsa. Hibba ta bisa da kallo, zuciyarta na ayyana mata wata kamanceceniya da ta rasa a ina take son gano ta. Ta yi zurfi a tunani, barci ya fara fuskar jijiyoyin idanunta. Duk yadda ta so hana kanta hakan ya gagara. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta duk ya saki. Dole ta zame ta kwanta a kujerar ba tare da ta shirya ma hakan ba. Duk abin da take yana kallon ta ta cikin ƙofa, yana ganin ta zube kwance ya fito wata wardrobe da ke a gefe, an shirya littattafai a ciki ya nufa. Ki ya ɗauka a ƙasan wani littafi ya saka jikin kwabar, sai gashi ya buɗe alamar ƙofa, ya sa hannu ya juya katakon ƙofa ta bayyana. Dawowa ya leƙa ƙasa, ya tabbatar babu Saude, hankalinta baya a wajen, sannan ya ɗauka Hibba gaba ɗayanta ya bi ta ƙofar da ta ƙasa, ya bi ta ɓarauniya hanyar da ta fidda shi ta backyard ɗin gidan. Da sauri Hibba da ke tsaye cikin parking space, Habib da ke tsaye cikin parking space ya buɗe masa ƙofar mota, a bayan ya sata shi ma ya shiga. Habib ya zauna a mazaunin direba, suka fice a gidan bayan mai gadi ya wangale masu gate. A ɗan firgice Hibba ta farka daga gajeren barcin da masa ya saka ta na dole. Waige-waige ta shiga yi cikin ruɗanin ganinta a sabon waje, yayin da wani irin tsoro na tsantsar firgici ke bayyana akan fuskarta. "Na shiga uku, wa kuma ya kawo ni nan?" Ta faɗa muryar tana rawa alamar son yin kuka. "Hi Aunty Queen." Da sauri ta juyo tana kallon Habib mai magana da maɗaukakin mamaki. Sai kuma ta ɗan sauƙi ajiyar zuciya, ko ba komai ta ga wanda ta sani, duk da su ma ɗin ba wai abin yarda ba ne. "Barka da yamma, Aunty Queen," aka sake faɗa ta ɗayan gefenta. Khalid ne ya yi maganar, don haka ta ɗan harare sa. Ta buɗe baki za ta yi magana, masta ya fito ta wata ƙofa. Waya manna a kunnensa, ga kofin baƙin shayi a hannunsa. Bai ko kalli kowa a cikinsu ba. Ya kai zaune bisa kujerar da ke kallon su, yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yayin da yake amsa wayar cikin rashin sakewa da ƙasaita. Hararar gefen ido Hibba ta masa tana gulmarsa a cikin rai. Ta dubi su Habib da suka nutsu a waje a tsaye. "Ni ku bani abinci, yunwa nake ji aka sato ni nan." Cikin gimtse dariya Khalid ya ce, "Mi zaki ci to?" "Komai ma." Barin wajen yayi, babu jimawa sai gashi ya dawo da damammiyar madara da kwalin cornflakes. Ya ja ƙaramin stool gabanta yana faɗin, "Gashi antinmu." Komai bata ce ba, sai dai babu musu ta zuba cornflakes ɗin ba tare da ta kalli inda masta yake ba. Har za ta kai baki kuma sai ta dakata ta ɗan saci kallonsa tana faɗin, "Khalid, in ji dai baka saka ka barbaɗa min wani abin mutuwa ba ko?" Idanu ya ɗan waro waje. "Abin mutuwa kuma, Aunty Queen? Wa zai saka miki abin mutuwa?"
To na sani, tunda a gabana ranar aka ce a bani maganin feshin ƙwari na sha. Habib da Khalid suka dubi juna suna satar kallon Musta da ya gama wayar yana daƙilar ta ne kawai, alamar akwai abin da yake yi. Duk da yana jin su, yayi kamar bai san da su a wajen ba. Cikin danne abin da ke taso musu, Khalid ya ce, "A'a, babu abin da aka saka miki, anti. Za ku wuce abin da ke gaban ku ne ko za ku zauna surutu?" Ya faɗa ba tare da ya ɗago ya dube su ba. Kafin ma ya buɗe ya rufe baki sun bar wajen. Hibba ta taɓe baki da ci gaba da shan complex nata don yunwar take ji da gaske. Ci gaba da abin da yake yi har ta kammala bai dube ta ba. Sai da ta miƙe tana ɗan dafe kai ne ya bi ta da kallo. "Ina ne kicin?" Ta tambaya cikin kwantar da murya, dan ita ta yi alƙawarin daina tsiwa har sai ta gano wane ne shi. Da yatsa ya nuna mata yana miƙewa ficewa daga falon yana sake ɗaura wayar a kunnensa, alama wani kiran yayi. Gaba Hibba ta ita ma inda ya nuna mata, bata wani jima ba ta fito tana gyara hijab ɗin jikinta da bata san ta yadda aka ta saka shi ba, balle inda ta samo shi. Sake komawa ta kan doguwar kujerar ta kwanta, ran ta fal tunanin dalilin da yasa aka kawo ta nan ɗin kuma. Har ga Allah hatsabibancin sana bata mamaki. Mutum ne da san baka taɓa iya gane iya ina ya dosa balle manufarsa. A ɗan zaman da ta yi da su sosai ta fahimci wasu halaye na mutanen kirki tattare da shi, sai hakan ke yawan raba mata hankali daga ɗabi'unsa. A ɗan zaman da ta yi da su sosai ta fahimci wasu halaye na mutanen kirki tattare da shi, sai hakan ke yawan raba mata hankali daga ɗabi'unsa na zahiri da kowa ya sani. Zan dai sake nutsuwa na fahimci guy ɗin nan, ta ayyana a zuciyarta cikin yarda da kai. Ci gaba ta da tunane-tunanenta har ta fara jiyo hayaniyar su Adam da bata san ta ina suka fita ba. Jin hayaniyar tasu na ci gaba da tashi sama-sama yasa ta miƙewa dan zaman shirin baya mata daɗi. Ga jikinta duk babu ƙarfi, kanta kuma na mata ciwo kaɗan kaɗan. Ta riga ta saba da Baba Saude a can da Sharifat, duk da ba wani sanin ko ina ta ba. Haka ta fito compound ɗin take jiyo su. Girman gidan ya bata matuƙar mamaki. An wadata shi kuma da abubuwa, kai ka ce ba a cikin gurguwar ƙasar nan tamu take ba. Tsaye ta tana kallon su Habib da ke faman buga basketball. Haka kawai ta ji wani nishaɗi har fuskar tana bayyana murmushi. Ta shagala sosai a kallon su. Ta hango wata kyakkyawar mage na fitowa daga ɗakin mai gadi. Tana son mage, tsoronta da ya Usman ke yi a gida ya saka Ummi ta hana ta ajiyewa. Magen ta nufa tana faɗin, "Wow, cutie." Ta yi magana tana kaiwa duke ta ɗauka magen. Masta da ke kallonta daga can inda yake ta ɗan ta gaban ruwan da aka ƙawata na swimming pool ya ɗan yamutse fuska ganin ta ɗaga magen ta rungume a jikinta tana murmushi tamkar ta samu ɗa. Sam shi bai wani damu da mage ba, amma ba tsoronta yake ba, baya son dai sam ta taɓa masa jiki. Ɗauke kansa ya ci gaba da danna wayarsa. Hibba ba lura da masta ta ba, don haka ta ci gaba da hidimarta da mage cikin nishaɗi. Lokaci lokaci takan ɗaga kai ta kalli Salis. Wani ɗan zare ta ɗaura tana ɗagawa sama, magen na tsalle za ta kamo. Hakan ya saka Hibba kyarkecewa da dariya. Tana tafiya da baya baya, magen na binta da son kama zaren. Tana gab da isa inda masta yake, Idris ya farga. Zungurin Musbahu da ke kusa da shi. Musbahu ya dan waro ido don ganin abin da ke shirin faruwa. Ya saurin ɗaga hannu zai fargar da Hibba da ke gab da zuwa inda masta yake. Idris ya rufe masa baki. "Kai malam, waye ya saka? Barta dan Allah. Wallahi ni so nake babban yaya amshe ta matsayin matar gaske, ba wai ta wucin gadi ba, dan sun matuƙar dacewa." Musbahu da ya gamsu da bayanin Idris ya jinjina kansa yana janye hannunsa. "Ashe ba ni kaɗai nake da fatan nan ba." "Sosai kuwa," cewar Idris cikin ba da tabbaci. A ɓangaren Hibba kam gab take da kaiwa ga masta da gaba ɗaya hankalinsa na kan wayar don abu mai mahimmanci yake yi a ciki. Kada da sai yanzu idanunsa ya kai shi ma ya ɗan zaro ido. Da sauri ya ɗaga mata hannu da faɗin, "Aunty Queen, bayan ki." Tsorata Hibba ta yi dan duk zatanta wani abin cutarwa ne, musamman ganin yadda Khalid din yayi maganar. Ta yi ƙoƙarin juya da sauri, sai dai ta riga da ta zo gab da shi. Ga magen ta ɗane kafarta saboda kama zaren da ta samu damar yi. Uban tsalle ta daka da yar ƙara tsoratarwar da ta fargar da ita. Masta cikin zafin nama ya riƙo hannunta ganin ta yi baya za ta kai ƙasa, sai ko ga ta gaba ɗaya a kansa. Hawar masa kafa da magen ta yi ne shi ma ya saka shi saurin ɗaga kafarsa ya ga Hibba ɗare-ɗare a cinyarsa. Yanda ya ɗin ne ya kuma sake firgita ta ta duƙunƙune sa gaba ɗaya har yana sakin wayarsa a ƙasa babu shiri. Cikin sauri su Idris suka shiga jan hannun juna suna barin wajen ransu fari tas. Masta ya sake runtse idonsa da ƙarfi jin yadda Hibba ke ta sake cusa kanta a ƙirjinsa da dabaibaye sa. Ga mage da kamar an ce ta nane musu sai tsalle-tsallen ta take yi, dole ya miƙe gaba ɗayansa don baya son magen na taɓa masa jiki. Hibba ta fasa ƙara da son sake ruƙosa jin za ta faɗi ƙasa, sai dai a bisa tsautsayi ta riga ta yi baya.
Da yawa, idan kuma ta kai ƙasa tabbas za ta cutu. Magen ya yakice a jikinsa yana ƙoƙarin kai ɗayan hannunsa ya riƙo nata, ganin gaba ɗayanta za ta sulmiya cikin ruwan ne. Maimakon ta riƙe hannun, sai ta damƙe rigarsa gaba ɗayansa suka antaya a cikin ruwan, ji kake tanjam. Yadda ruwan ya bada ƙara ya sa su Hibba Habib fitowa kusan duk a guje suka yi wajen pool ɗin har mai gadi. San masta bai iya ruwa ba, hasali ma bai cika son ganin babban ruwa ba ko na swimming pool ɗin. Idan ya zauna wajen saboda son sanyi baya yarda ya masa kallon da ya haura sakanni yake ɗauke ido. Idan ko damuna ta zo, duk wani rashin jinsa nutsuwa yake saboda rashin sakewa. Ko yaya ruwa ya dake sa sai ya ji a jikinsa dan sai ya yi ciwo. Hankalin sa Habib ya tashi saboda sanin bai iya ruwa ba, gashi ba su da damar cewa za su shiga ruwan saboda Hibba da ke tare da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci masa ya shaƙi ruwa, sai dai kuma ƙoƙarin son ceto Hibba yake a zatansa bata iya ruwan ba ita ma. Duk yadda ya so hakan ta kasance ya gagara dan har ya fara galabaita. Hibba kuwa tana ta ƙoƙarin ganin ta je gaba ɗaya, dan ita ma dai ba wai ta iya swimming pool ɗin ba ne ba, amma ta fisa dan ta kuɓutar da kanta ba tare da ta fita hayyacinta ba. Rudewar da ta lura sai da sun yi ne yasa ta saurin waiga bayanta tana ƙoƙarin sharce ruwan fuskarta. Idanu ta zaro matuƙa don masta har ya fara yin ƙasa. Da sauri ta koma bayan inda yake, ta sa hannu ta toshe hancinta ta ƙasa wai za ta ɗago sa. Ina, ya fi ƙarfinta, amma tsabar ƙarfin hali tana ta kici ciki cikin ruwan, jiki na rawar, jiki na tsoro don ta fahimci bai iya ruwa ba. Da ƙyar ta samu da taimakon sa Habib da ta miƙo ma hannunsa suka kama ta ɗago shi. Sai faman cije baki take don ya mata nauyi a jiki. Tana turawa suna ja har suka ɗago sa gaba ɗaya. Ganin kamar ba shi da rai yasa Hibba fashe musu da kuka don gaba ɗaya kanta ta ba ma laifin. Rudewar da ta ya sanya ta fara danna ƙirjinsa kamar yadda ta ga Musbahu na yi, amma babu alamar ruwan da ya shaƙa zai fita. Adam ya saurin faɗin, "Aunty Queen, taimakon gaggawa ta baki please." Rudewa ta saka ta rankwafawa kansa, ta ɗaura bakinta kan nasa yayin da ta toshe masa hanci da yatsunta biyu. Ba da wani tunani ba ta shiga bashi taimakon gaggawa. Ganin ta ja numfashinsa na farko babu wani alama yasa ta jawowa a karo na biyu da iya ƙarfinta tana matse ido. Gaba ɗayansa ya yunƙuro saboda tahowar numfashinsa mai haɗe da tari da ruwan da ya shaƙa. Hannayensa duk biyu suka yi sama, tana ƙoƙarin ɗagowa ya sake rungumo ta ta dawo kan ƙirjinsa. Tsam ya matse ta yana ci gaba da tarin ruwan da ya shaƙa na fita. Nan nauyin ajiyar zuciya su kale su duka suka shiga saukewa na godiya ga Allah, dan da gaske sun shiga tashin hankali. Sai mutsu mutsu Hibba take yi na son ƙwace jikinta, amma ta kasa ko da motsi. Sai da tarin ya lafa masa ne dan janye ba hannun da ya dabaibaye ta yana buɗe idanu da kyar. Cikin sauri ta miƙe a kansa, duk kunya da takaici sun dabaibaye ta. Ya dan kalle ta mai da idanunsa da suka yi jayan lumshe ganin ya saki Hibbar. Su Salis da duk suka yi ƙasa da kai tunda ya dawo ya kawo numfashi duk suka yo kansa, su ne suka taimaka masa ya tashi zaune. Za su kama shi ya miƙe ya girgiza masa kai alamar zai iya. Baya duk suka ja, shi kuma ya bi Hibba da ke jike da ruwa ta nufi hanyar falo da sassarfa da kallo. Miƙewa da ƙyar yana dafa kansa da ke juya masa. Shi ma ya nufi falon su Habib suka take masa baya suna ta jera masa sannu har cikin ransu kuma ganin laifinsu suke yi dan sun ba da gudunmuwa a wannan accident din. A falon suka iske Hibba sai rawar sanyi take yi har haƙoranta na haɗuwa. Duk tausayi ta ba su, ta yi tsumu-tsumu tamkar an tsamo ɓera a ruwa. Shi kansa ta bashi tausayi duk da baya jin laifin nasa, ƙarfin nasa jikin shi ma gabanta ya ƙarasa. Babu zato Hibba da duk kunya ta dabaibaye saboda yadda kayan suka manne mata a jiki, sai ji kawai ta an yi sama da ita. Da sauri ta harɗo hannayenta a wuyansa saboda wani masifaffen kunya da rufe ta tashin farko tun zuwan ta gidansa. Ta tura kanta akan kirjinsa da riga ta manne, shi ma yana ta ɗigar da ruwan. In dagowa ta har sai da ta ji ya dire ta ta dan buɗe ido. Da sauri ta kalla inda ya kawo tan, shi ma ta kalle sa. Kafin ta daga baki ta magana ya kammala daidaita ruwan dumin, ya saki ruwan shawa din ya sauka a kansu. Wani irin bahagon ajiyar zuciya Hibba ta saki jin ruwan a kansu. Ta rumtse idanunta da sauri tana juya masa ba ganin zai cire riga abinsa hankali kwance. Juyawar ta ce ta bashi damar cire duka kayan jikinsa, ya bar boxer kawai, ruwan na ratsa masa jiki ko zai samu nutsuwar abin da yake ji na kutsa masa cikin ƙashi. Sai dai da ya ji ya dan fara samun nutsuwa ne ya kashe gaba ɗaya ba tare da ya ce komai ba, ya ja bathrobe ya saka. Tun kafin ya fita a toilet din ya fara sakin atishawa a jajjere. Ajiyar zuciya Hibba ta kuma saki jin ya rufe mata ƙofar, hawaye na gangaro mata. Gaba ɗaya kallon komai take tamkar a mafarki. Yau ita ce a ban ɗaki ɗaya da namiji. Jin sanyin na neman dawo mata a jiki ne yasa ta zuwa ta sama ƙofar ki ta fara zame nata kayan, dan dole ne idan tana buƙatar zaman lafiya ta yadda ruwan zai ratsa ta ta kuma rabu da kayan gaba ɗaya. Hatta da gashin kanta ji take kamar ta kwashe ta tayar.
Sai da ta ji tamkar fatar ta za ta ɗaye don saukar ruwan ɗumin nan, sannan ta kashe. Tana sauke numfashi da atishawa ita ma. Towel ya rage a toilet ɗin, gashi guntu, ba ta da zaɓin da ya wuce ɗauka ta saka ma jikinta. Ta sake jan ƙarami ta naɗe kanta tana sakin atishawa da kallon face mask ɗin da ya cire a fuskarsa. Mask ɗin da ta ɗauka tana jin takaicin kanta na juyawar da ta yi, da tabbas sai ta ga face nashi yau. Jin atishawa za ta halaka ta ya sa ta Jin atishawa za ta halaka ta ya sa ta ajiyewa, ta matse kayan da ta cire da nasa gefe, kuma tana tunanin yadda za a yi ta fita a toilet ɗin da guntun tawul ɗin nan. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.